Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin Rayuwar Abuja tare da ni, Maryam Idris. Masu kallon mu, kamar yadda kuka sani ne, shirin Rayuwar Abuja shiri ne da ke kawo muku abubuwa da ke gudana a Abuja, wurare a Abuja, komai da ya danganci Abuja, kuma kun san yadda nake kawo muku. Masu kallon mu, na tabbata yanzu kun zauna kuna zaune kuna tunanin me Maryama za ta kawo muku a yau. To Maryama dai ta duba ta duba ta ce kai, ya kamata a kawo ma 'yan Abuja yau da ma waɗanda ba su Abuja, watan junctions iri-iri da muke da su a Abuja wanda suka fi dai fice a garin Abuja. In aka ce muku junctions, masu kallon mu, ana nufin matsaya inda zaka iya samun motoci, watan motocin kasuwa da zaka iya bi ka je wasu wuraren a garin Abuja. Masu kallon mu, in har kuka ga inda muke yau, muna AYA Bridge, wanda shine na farko da zamu kawo muku, inda daga AYA Bridge zamu kawo muku Area 1 Bridge, zamu kawo muku Berger Bridge, kuma zamu kawo muku Banex Junction. Masu kallon mu, duk wa'annan wurare wurare ne in ce popular junctions, watan matsaya ne da aka suka yi fice, aka fi sanin su, inda zaka samu motoci masu inganci da za su kai ka inda kake buƙata. To masu kallon mu, kamar yadda na faɗa muku a baya, muna AYA Bridge. Kuma kamar yadda na faɗa muku, wannan AYA Bridge matsaya ce, popular junction ne, kamar yadda ake ce matsaya ce da ta yi fice inda zaka samu motoci da zai kai ka wurare da dama. Kamar yadda kuka inda motoci ke bayana, akwai matsaya ce zai kai ku Nyanya, zai kai ku Karu, akwai kuma matsayin da zai kai ku ta Kubwa, Zuba da su Dutse har Bwari a nan AYA Junction. Akwai kuma matsayin da zai kai ku har Asokoro Village, wanda kuma kusa kusa ne yake. Amma masu kallon mu, bari in fara gangaro da ku, mu fara baku ko mu fara nuna muku abinda muka tanadar muku game da wannan matsayar ta AYA Bridge. Amma kafin mu shiga gadan-gadan, za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Ku dakace mu, in mun dawo za mu fara nuna muku.
AYA Bridge Junction waje ne da ke haɗa motocin kasuwa da dama domin ɗaukan fasinjoji zuwa wajaje daban-daban. AYA Bridge Junction na unguwar Asokoro ne kusa da Abacha Barracks. Ana iya samun motocin zuwa Nyanya, Maraba, Kubwa, Dutse, Bwari, Gwarinpa, Zuba da ma sauransu. Haka zalika ana iya samun keke napep wasu daga cikin unguwannin Asokoro. Mun yi hira da ɗaya daga cikin mai tuƙin keke napep, watan adaidaita sahu, da ke ɗaukan fasinjoji zuwa cikin unguwannin Asokoro, ga abin da ya ce.
Sunana Mahmud Idris. So na farko dai, idan mun zo ta AYA ɗin nan, ba ma tsayawa mu fakin a AYA, sai dai in mun zo da fasinja za mu sauke su kawai sai mu tafi. Ko ka samu fasinja ko baka samu ba, za ka bar wurin, saboda AYA babban junction ne, ba a so mutane su cinkoso a wurin. Sannan kuma idan mun ɗauki mutane daga AYA junction, muna kai su wurare da yawa, kamar irin cikin Asokoro akwai street da dama, sannan akwai Asokoro Village, akwai Faduma 1, akwai 2, akwai 3, sannan akwai Kobi makaranta, akwai Kobi Sarki. Wannan su ne kaɗan daga guraren da muke ɗaukan fasinja mu kai su.
Kai magana cewa ba ku tsayawa, to yanzu ina ne kuke tsaya a junction ɗin? In kwanakin baya ina ganin ku kuna cunkoso a nan, an hana ku ne?
Eh, gaskiya tun lokacin da aka ɗan hana aikin keke shine da yanzu ma aka na ɗan bar mu ɗan shigo kaɗan kaɗan ne, shine yasa yawa, shine yasa ba ma tsayawa a nan. Kawai in ka kawo fasinja, ka sauke fasinjan ka, sai ka tafi. So in ka samu fasinja kuma, ka ɗauka ka bar wurin, shine abin da muke kenan.
Na ji ana ihun su suna ta Asokoro Village, Asokoro, kuma nan kuma ban ji kuna kada ka ce ka faɗi Asokoro Village a gurin da kuke kai mutane ba. Shi Asokoro Village ɗin nan ina ne, kuma ya ta ya kuke kai mutane?
Eh.
Can kuke zuwa ku taru?
Eh, muna da park ne a Asokoro Village, nan ne main park ɗinmu, da yake nan ne ƙauye, nan ba mu da wani damuwa na wajen yin parking. So shine yasa idan mun ɗauki mutane daga nan zuwa wannan village ɗin, in kuma za a haura da su sama sauran villages ne, shine abin da muke kenan.
To masha Allahu, a matsayinka na wanda yake kwashe mutane daga nan ya kai su inda suke buƙata, Me za ka ce, akwai abin da ya kamata a sauya ko kuma inganta a wannan matsayar, wato junction na AYA?
To gaskiya mu dai abin da za mu yi magana a kai, roƙonmu ga gwamnati ne. Wannan ƙananan sana'o'i da matasa suke yi, yawanci za ki ga gwamnati ta sa musu ido, gwamnati ba ta sa hannu ta tallafa wa matasa a kai. Shine abin da ke damu mu. Za ki ga sau da yawa ana bin mutane ana kamawa, kuma abin da ake karɓa ba kaɗan ba ne. So roƙonmu ga gwamnati ne da Allah ta tausaya wa masu ƙananan sana'o'i, ta inganta sana'o'insu, domin musamman masu tuka keke, domin da yawa za ki ga akwai masu digiri, masu NCE, masu diploma, duka muna aikin keken nan da su saboda rashin aikin yi ne. To shine roƙonmu ga gwamnati.
Let's go, let's go, let's go. Yeah, Maraba, let's go.
Madalla masu kallon mu. Nan da kuke gani dai Banex Junction kenan, inda shi ma babbar matsaya ce da ya fice, inda ake samun motoci da zai kai ka wasu wurare. Masu kallon mu, in kuka saurara da kyau za ku ji masu kai mutane, ko in ce masu ɗaukan fasinjoji, masu mota kenan, masu ɗaukan fasinjoji suna jin daidai zuba. Za ku ji ana cewa "Kado, Kado, Kado." To shine nan. A nan za ka samu motan Kado, za ka samu motan daidai zuba, za ka iya samun motar da zai kai ka inda za a ɗauke ka a kai ka su Life Camp da su Gwarinpa. Masu kallon mu, wannan Banex Junction kenan. Bari mu nuna muku al'amuran da ke gudana a nan.
Wannan waje ta Banex Junction na cike kullum da jama'a. Junction ne da ya haɗa motocin kasuwa da mutane daban-daban. Haka zalika, Banex waje ne da ya yi fice wajen yin kasuwanci da sauran hada-hadar rayuwa. Shi ya sa ma gurin yake cike tam kullum, kuma hakan shi ya sa fasinjoji ke neman motoci da zai kai su wajajen da suke so su tafi. Shi ma ana iya samun motoci zuwa wajaje da dama kamar su Kado, motan da zai kai ka inda za ka samu su Life Camp, waton unguwar Life Camp da su Gwarinpa. Banex Junction na unguwar Wuse 2 ne.
Yes, my name is Etin Tom.
Ɗaya daga cikin direbobin, Mr. Etim Tom, ya bayyana mana cewa wannan park ɗinsu ne. Ya ce suna lodi daga nan Banex zuwa Gwarinpa, Kubwa, Express, Dei-Dei, Zuba, kuma daga nan suna dawowa cikin gari da wasu fasinjoji zuwa Banex Junction ɗin. Ya ƙara da cewa suna da union da suke yin rajista ɗin namban motocinsu, sai su bi layi su fara lodin fasinjoji bisa ƙa'ida ɗaya bayan ɗaya.
Madalla masu kallon mu. Mun nuna muku Banex Junction inda al'amura ke gudana, inda motoci ke ɗaukan fasinjoji suke kai su wuraren da suke so. Masu kallon mu, wannan kenan. To shirin Rayuwar Abuja kenan kuke kallo, masu kallon mu, inda muke nuna muku junctions, wato popular junction inda ake cewa matsaya wanda suka fifice a Abuja, inda za ku samu motoci da dama da zai kai ku duk inda kuke so. Masu kallon mu, bari mu je hutun ɗan rabin lokaci, in mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kar ku je ko ina, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Shirin Rayuwar Abuja kuke kallo tare da ni Maryamu Idris a nan tashan talabijin ɗin Tozali. Kuma mukan kawo muku popular junctions da ake cewa matsaya wanda suka fifice a Abuja, inda za ku samu motocin da zai kai ku wurare da dama. To masu kallon mu, mun nuna muku Banex Junction. Yanzu za mu je gaba mu nuna muku Berger Junction, inda za ku samu motocin da za su kai ku wurare kuma da ya wuce wannan. Masu kallon mu, ku biyo mu.
Nan a kan watan matsaya da ake tsayawa wanda suka yi fice a garin Abuja, watan junctions, ko in ce popular junctions a turance, inda za ku samu motoci kala-kala kuma ku samu irin motocin da zai kai ku wuraren da kuke so a nan garin Abuja. Masu kallon mu, in kun kalli wannan guri yanzu kun san muna Berger Junction. Wannan guri, in ma ba ku sani ba, to kun sani yanzu. Masu kallon mu, wannan gurin shine Berger Junction kenan, inda za ku samu motoci da dama. Za ku iya samun Lugbe, kamar yadda kuka ji ana ihu "Lugbe, Lugbe, Lugbe", to za ku iya samun Lugbe a nan. Za ku iya tafiya Sitec a nan, za ku iya tafiya wurare da dama a nan gurin. Za ku iya komawa ta Nyanya, za ku iya komawa nan AYA da muka baro a wannan gurin. Akwai motoci da dama da zai iya kai ku nan. Masu kallon mu, bari mu nuna muku abin da ke gudana a nan babban matsaya ta Berger Junction.
Berger Junction. Wannan junction ɗin babba ne da ke da doguwan gada da kuma shataletale mai girman gaske a ƙarƙashinsa. Mun yi hira da wani direban mota da ke ɗaukan fasinjoji zuwa inda suke buƙata, kuma ga abin da ya ce.
My name is Comrade Bamiji Ogunyemi of NURTW. Yes. From this Berger Junction, you can take vehicle from here to Gwagwalada. From
Comrade Obamiji Ogunyemi da muka tambaya a wannan junction ɗin Berger ya bayyana mana cewa daga wannan matsayar za a iya samun motar Gwagwalada da Kuje, Lugbe, Maraba, Nyanya, Zuba da Kubwa. Ya ƙara da cewa suna ƙarƙashin National Union of Road Transport Workers, kuma wannan junction ɗin ne inda suke lodin fasinjoji. Ya ƙara da cewar ba su da wani matsalar masu tada zaune tsaye, kuma suna bin ƙa'ida wajen ganin ba su cika wajen da cunkoson motoci ba. Ya ƙara da cewar insha Allahu babu abin tada hankali a Berger Junction ɗin nan.
Criminal in our midst, and we maintain the place so that the place is not congested for we that are conveying passenger to their destination. That we go keep our vehicle far away so that to decongested the Berger. By the grace of God, for this Berger, as far as the time we are here operating here till around that kind 8 o'clock, there's no such of things.
Thank you very much.
Yeah, welcome. Yes.
To masu kallon mu, yanzu nan kuma ga mu a babban tashan Area 1, wanda wannan shi ma babban matsaya ne da fasinjoji kan iya samun motoci su shiga koma ina ne suke so a garin Abuja, har ma da ƙetare. Masu kallon mu, kamar da kuke gani a bayana, wannan guri shine Area 1 Bridge, wanda ake cewa a Hausance za a iya ce matsaya ce wanda ta yi fice ita ma, watan popular junction ne inda za a samu duk abin da ko kuma duk wani motar da kake biɗa ka je duk inda kake. Kamar yadda muka ji, za a iya samun motan Nyanya, Madalla, Daidai, Zuba, ana samun kai har motocin Kano, ana samun motan Gwagwalada, ana samun airport a nan, za a samu airport, za a samu Lugbe, za a samu Kuje, duka dai in kana buƙatar mota a nan za ka samu. Area 1 dai yana nan kusa da Area 3 Junction, inda shi ma za a samu wannan, za a iya samun matsaya ce da za a samu motoci. Masu kallon mu, bari mu nuna muku abubuwan da ke gudana a nan. Ku biyo mu.
Area 1 Bridge shahararren waje ne da ya yi fice a garin Abuja, shi ma dogon gada ne Da ke da babban shataletale a ƙarƙashinsa. Yanzu haka an yi musu wata 'yar ƙaramar tasha da ke keɓanta motoci domin ɗaukan fasinjoji. Abin ya yi tsari sosai. Game da wajajen da ake iya shiga mota a je daga wannan tashar, mun yi hira daga wasu daga cikin direbobin motocin, kuma ga abin da suka ce.
Sunana Sagir Yunusa. To alhamdulillah, kin ga mu dai yanzu a nan muna da motan da zai je Jabi Araf da Lafkam, muna da motan da zai je Nikon Banes, Fafe, duka akwai mota Maraba Nyanya har Masaka har Ado. Daga nan in kin tafi daidai Zuba, Kubwa Express, Gwarinpa, Galadima, duka muna da motoci. Ga su nan akwai ƙananun motoci. Yau to alhamdulillah akwai ƙananun motoci, akwai Sharon, akwai Siyana, wanda fasinja yake so shi zai ɗauka. In drum ma kake so muna da motoci. Kuma alhamdulillah kin ga da muna under bridge, amma yanzu an sama mana wurin parking, gashi kowa zai zo ya parking na ba ruwanka da wani wrong parking ko wani abu haka. Alhamdulillah gaskiya muna godiya da wannan abu, ko ina kuma muna da mota.
Eh, ka san dama nake so in ce da ana ganin ku a can ƙarƙashin bridge da wannan, amma kuma sai na ga an dawo da su gurin, kuma masha Allah gurin ya ɗan yi kyau.
Eh to gaskiya sakamakon abin da ya sa muna zama a under bridge, ba mu da wurin parking ne, saboda ba mu wurin parking ba. To amma yanzu alhamdulillah minista ya ba mu wurin parking, ga gidan wanka ma mana, kuma ya ce kowa ya shigo cikin gareji, saboda kin san yanayin rayuwar yanzu. Gashi nan zaki ga one one chance yan kidnapping suna ɗaukan mutane, kuma again mu da muke nan gurin, mu da muka mai da abun sana'a, to mu za a zo a tambaya wani ya hau mota a nan ya manta kaya, wani ya zo ya hau mota an mai sata, to wurin mu za a zo a samu ciyaman, a samu sakataren shi da sauran ayi complain. To sai muka ga to yaya za a yi wannan maganin wannan matsalan, sai muka kai shawara ga BI office. BI office suka je suka samu ainihin minista na Abuja, suka ce to ya kamata area wannan cinkoso ya yawa a rage, a samu filin parking. Shine ya aka ce to a zagaye mana nan gurin, duk wani motan da zai je ko ina iya area Abuja da wajen Abuja, an ka zo nan zaka samu mota.
Banda area Abuja ma har waje kuna?
Har waje muna zuwa. Kin ga
Wasu irin garuruwa kuke ake samun mota daga nan?
Kin ga yanzu daga nan muna da motar Kano Line, muna da motar Katsina, muna da motar kamar a ce Sokoto, Zamfara, duka akwai a nan gurin daga nan cikin garejin Area 1. To alhamdulillah.
My name is Mr. John. Oh, Area 1 had been rowdy for a while, but the director of road transport
Mr. John ya bayyana cewa a nan Area 1 Junction ɗin a da yana da yawan cunkoson jama'a da kuma rashin bin ƙa'ida, amma daraktan Road Transport Services ya kawo shawarar a yi ɗan ƙaramin tashan motoci a nan gefen Area 1 Bridge ɗin, inda mutane za su iya zuwa cikin kwanciyar hankali su shiga mota domin zuwa inda za su je ba tare da jin ɗar ba. Ya ƙara bayyana cewa a da can akan samu matsalar shiga motocin masu garkuwa da mutane saboda rashin tsari kuma da rashin tashar. A lokacin motoci na kan tituna, amma a yanzu hakan ya zama tarihi, kuma su direbobin suna godiya. Ya ƙara roƙon gwamnati da su taimaka su ƙara gyara tashan Area 1 Bridge ɗin, domin in an yi ruwa abin baya yin fasali. Mr. Ashatokun Adeshina Teslim ya bayyana mana cewa a nan Area 1 Bridge akwai motoci masu lodin Madalla, Zuba, Daidai, akwai kuma na Lugbe, Gwagwalada, Bwari, Dutse, Nikon, Banex. Ya ce in ka zo tashan motoci ya danganta da inda za ka je, kuma kana faɗa za a sada ka da motar da za ka hawa domin kai ka inda kake buƙatar zuwa. Ya ƙara da cewa a nan Area 1 Bridge Junction har drop ma ana haɗa mutane da shi zuwa filin jirgin Abuja. Ya ƙara da cewa su direbobin suna farin ciki da zuwan ministan Abuja da ya zo kwanakin baya domin buɗe musu gidan wanka. Yadda za su aiwatar da aikinsu cikin kwanciyar hankali da kuma amfanin bin ƙa'ida wajen ganin an samu ci gaba a wannan tashar ta Area 1 Bridge.
Ashatokun Adeshina Teslim. Like in this very park now, we have vehicles that load Madalla, Zuba, Daidai. We have other
Mr. Ashatokun Adeshina Teslim ya bayyana mana cewa a nan Area 1 Bridge akwai motoci masu lodin Madalla, Zuba, Daidai, akwai kuma na Lugbe, Gwagwalada, Bwari, Dutse, Nikon, Banex. Ya ce in ka zo tashan motoci ya danganta da inda za ka je, kuma kana faɗa za a sada ka da motar da za ka hawa domin kai ka inda kake buƙatar zuwa. Ya ƙara da cewa a nan Area 1 Bridge Junction har drop ma ana haɗa mutane da shi zuwa filin jirgin Abuja. Ya ƙara da cewa su direbobin suna farin ciki da zuwan ministan Abuja da ya zo kwanakin baya domin buɗe musu gidan wanka. Yadda za su aiwatar da aikinsu cikin kwanciyar hankali da kuma amfanin bin ƙa'ida wajen ganin an samu ci gaba a wannan tashar ta Area 1 Bridge.
You understand? He has to enlighten everybody Including the Agbero, the chairmans, and the vice chairman. You understand? So for all those Agbero that you see that do pickpocket and some other things, that was the more reason why we left the roundabout, because the place is kind of crowded, and again, people are complaining of one chance and some other things. But for now, when you come into the garage, everything you do is safe because every vehicle here in the garage are registered.
Thank you very much, sir.
You're welcome, ma.
Yeah. That's all. To masu kallon mu, kun dai ga abin da ya gudana a yau, abin da muka kawo muku akan manyan matsaya da suka yi fice a garin Abuja, watan popular junctions, inda za a iya samun motoci inda kuke so ku tafi. Da farko mun kawo muku AYA Bridge, masu kallon mu, inda muka nuna muku inda za ku samu mota, irin motocin da za ku samu gurin inda za ku tafi, watan unguwanni da wajajen Abuja inda za ku iya samun motocin su. Mu daga nan muka garzaya da ku Area 1 Junction, muka kai ku Banex Plaza, watan Banex Junction kenan, sai muka je da ku Berger. Masu kallon mu, wa'annan gurare dai za a ce manyan matsaya ne, watan junctions inda za ku iya samun motoci. Kuma in har kun bi mu sau da kafa, kun ga mun nuna muku inda za ku samu, kuma kun san ina ne za ku je in kuna so ku je wani guri, kun san inda za ku tsaya ku samu motoci in dai wannan matsayin ne. Kuma ko Abuja kuka zo, ko kuna garin Abuja kuka ɓace ko wani abu, da zaran kun samu mota kuka ce kai ni wuri kaza, ina so in je wani wuri kaza, za a kai ku har wannan gurin. Masu kallon mu, wannan kenan. To duka duka nan dai a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Rayuwar Abuja na wannan sati. Sai sati mai zuwa, masu kallon mu, za mu kuma kawo muku wani sabon shiri mai ilmantarwa, mai nishaɗantarwa da ma faɗakarwa akan garin Abuja. Sunana Maryam Idris, mai shiryawa da kuma gabatar da wannan shirin ta Rayuwar Abuja na tashan talabijin ɗin Tozali. Nike cewa mu huta lafiya.